To, sunana Bala Muhammad Gogorwa.
Na'am, to gashi yau ake gabatar da wannan babban zaɓe da ake gudanarwa a duk faɗin Najeriya. Me za ka iya bayyana masu kallon mu?
Eh to, alhamdulillah, na farko muna nuna mu ga Allah da ya nuna mana wannan lokaci. Kuma na biyu, babban abin sha'awa shine fitowar mutane. Kaga yadda mutane suka fito duk da ɗagiya da aka yi wancan, to amma yanzu alhamdulillah mutane sun fito sun responding, kuma ana zaɓe cikin salama, kuma alhamdulillah insha Allah rabi za a sami sakamako na gari.
Na'am, da yawa akwai mazaɓu da ba a kai masu kayan aikin a kan lokaci ba. A wannan mazaɓar taku ta Gwagwarwa, ya abin ya kasance?
Eh to, wannan mazaɓa ta Gawuna kenan, amma kayan aiki yanzu gashi na kaga mutane ma da yawa sun yi sa an da yawa sun yi zaɓe. Akwai dai yabo a cikin al'amuran, saboda wajen ayyuka dama ka san musamman kamar nan karamar hukumar Nasarawa da muke da mazaɓu 11, alal misali nake baka, kuma wajajen zaɓe unit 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 masu yawan gaske.
Na'am.
To za a sami dama dole za a sami ɗan wannan tsaikon, amma dai alhamdulillah duk da inda muke samun labari ana ta zaɓe yanzu.
Na'am, a wasu mazaɓun akan ɗan samu cece kuce tsakanin magoya bayan waɗansu jam'iyyu. Ko a wannan mazaɓar ta?
A nan ban ga kowa, sai ban ga kowa na ta murmushi yana ta abubuwa ba, ana ta yanzu ba gashi kazo kasa muna cikin muna a matsayina gashi na shigo muna ta faman gaggaisa da mutane ana ta raha. Ai insha Allah ba za a samu wasu matsala ba Allah da.
Na'am, to kana da rahoton a wasu ɓangare a jihar Kano ana gudanar da zaɓen yadda ya kamata?
A ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske muna samun wannan rahotanni sosai kuwa, sosai kuwa. Yanzu ma a nan na ji su irin su Tarauni, su municipal, duk na ji muna ta contacting juna, kuma alhamdulillah an samu fitowa sosai ko ina daga nan har ƙauyuka an fito sosai, kuma ya kyau, Allah kuma ba mu sa'a.
To daga ƙarshe menene fatan ka?
To fata na shine a yi zaɓe lafiya a gama lafiya, kuma Ubangiji Allah ba mu sa'a.
Hadiza Umar Tsamiya, shugaban jam'iyya ta mazaɓar Gawuna.
Wanka da ƙuri'ar ki a wannan babban zaɓe na wannan rana. A me za ki iya bayyana masu kallon mu a daidai wannan lokaci ya zaɓe yake gudana a wannan mazaɓa?
Wallahi zaɓe yana tafiya lafiya cikin nishaɗi da annashuwa. Buhari ɗoɗar, jam'iyyar mu ta kuwa. Talakawa sun fito sun zaɓi shugaban ƙasar Buhari yanda zai ɗora akan aikinsa na alkhairi da gudanar da gaskiyarsa.
To mun ga mun ziyarci da yawa, mun ziyarci wasu mazaɓu, mun ga mata sun ɗan samu ƙarancin fitowa, amma abin mamaki a wannan mazaɓa mun ga mata sun fito. Me ya ba su sha'awa suka fito domin kada ƙuri'arsu a wannan rana?
Mata sun yi sha'awa sosai saboda sun ji daɗin mulkinmu na APC, sun ji daɗin mulkin Baba Buhari da 'yan majalisarmu na tarayya da na jiha da gwamnanmu Ganduje Kadin Islama. Aiki, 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 aiki.
Assalamu alaikum, ni dai sunana Hajar Muhammad Tsamiya.
To ga kike ma kin fito a wannan rana domin kada ƙuri'arki, me za ki iya bayyana masu kallon mu?
A zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana. Kowa yana zaɓen sa ya koma gefe, ba wani hayaniya, ba wani wuru-wuru, kowa yana zaɓen sa cikin hankali da lumana.
To da yawa akwai wasu mazaɓu da mata suka samu ƙarancin fitowa, amma wannan mazaɓa abin ya ban sha'awa ganin yadda mata suka fito kwansu da kwarkwatarsu. Me ya ba su sha'awa domin?
Eh to, mata sun fito ne domin su kwaci 'yancin su, su zaɓi ra'ayinsu, kowace ta zaɓi 'yancinta. Ta ga abin da aka mata, kowace ra'ayinta take zaɓa, ba wanda ake tursasa ya zaɓi wani jam'iyya, kowa ra'ayinsa ya fito yake nunawa, ba wani a ce wani jam'iyya waye mutu waye tashi, kowa kan mu a haɗe yake, ba mu da matsala mu.
Wato dukkanin jam'iyyun a nan sun ɗinke sun zaɓa.
A insha Allah kowa ya ra'ayinsa ya ra'ayinsa, babu wani hayaniya, ba gaba, babu wani wannan, kowa ya fito ya ra'ayinsa, muna cikin kwanciyar hankali, kowa ra'ayinsa yake, ba gaba, ba wannan siyasa, ba gaba, ba ma gaba a Tsamiya.
Farko gabatar mana da sunanki.
Abubakar.
To gashi kina ɗaya daga cikin wacce ta fito domin gudanar da wannan babban zaɓe. Shin a wannan rana wani abu ne ya fi burge ki a wannan mazaɓa?
Yanda na ga mata ana ta cincirin da zaɓen nan. Alhamdulillah, komai yana tafiya daidai yadda ya kamata. Mata sun fito sosai, ana ta faman jefa ƙuri'a.
To shin ba a haɗu da wata matsala ba, musamman ma ta kadiri da ko wani abu makamanta?
Babu matsala, komai yana tafiya daidai, alhamdulillah.